Baba Suda, Sarkin Labari.
Yanzu haka dai hukumomi sun fara baza koma wajen damƙe irin mutanen nan da ke da ɗabi'ar liƙin kuɗaɗe barkatai a gidajen biki.
Ko 'ya'yan masu mulki suna zuwa suna liƙa waɗannan kuɗaɗen, ba a kama su, amma kuma idan waɗanda ba 'ya'yan masu kuɗi ba ne ba.
To ko shin me yasa al'umma suke da ɗabi'ar yin liƙi musamman ma a guraren biki da taro?
Ina liƙin nan ina bala'in jin daɗi, saboda in biki ma ba a liƙi, gan nake bikin kamar bai cika biki ba.
Ita kuwa rundunar tsaron nan ta Civil Defense ta damƙe wasu ɓata gari da ake zargi da sata da ɓarnatar da kayan al'umma.
Duk suna rundunar mu, ma riga mun kammala binciken da ya kamata a ce mun kammala.
Ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Taro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya a cikin shirin na wannan rana. Amma kafin nan, ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sunusi na biyu ya amince da naɗin Alhaji Manir Sunusi a matsayin sabon Galadiman Kano bayan wani zama na musamman da masu ruwa da tsaki na masarautar Kano. Kafin naɗin Alhaji Manir Sunusi shine hakimin Bichi, wanda a yanzu ya kasance sabon Galadiman Kano. Haka kuma mai martaba sarkin ya ƙara amincewa da wasu sabbin naɗe-naɗe a masarautar da suka haɗar da naɗin Turakin Kano a matsayin sabon Wamban Kano, sai naɗin Alhaji Adam Sunusi a matsayin Tafidan Kano, yayin da Alhaji Ahmad Abbas ya kasance matsayin Yariman Kano. Shugaban kwamitin taimakawa ayyukan 'yan sanda PCRC a karamar hukumar Kura, Salisu Harisu, ya buƙaci ɗaukacin al'ummar yankin da su ruɓanya ƙoƙarinsu wajen taimakawa ayyukan 'yan sanda da ma sauran jami'an tsaro gaba ɗaya. Salisu Haruna ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan kammala wani gangamin wayar da kai dangane da ayyukan 'yan sanda tare da gudanar da ayyukan al'umma da suka haɗar da tsaftar muhalli da agaza wasu daga cikin asibitocin yankin, matsayin wani ɓangare na tunawa da ranar 'yan sanda ta ƙasa. Babbar kotun jiha mai lamba 6 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu ta ci gaba da sauran shaidu a kunshin zargin da gwamnatin jiha take yi wa wani matashi mai suna Yusuf Gambo, wanda ake zargi da laifin kisan kai. Kunshin zargin ya bayyana cewar matashin mai suna Yusuf sun haɗu da marigayi Usman Rabiu da wani mai suna Haris Abdullahi, inda suka shiga cikin gidan adana namun daji da ke nan Kano suna shan miyagun ƙwayoyi. A ƙarshe suka haɗa kuɗi har ₦300 don siyo wani ruwa mai sanya maye. A nan ne suka baiwa marigayi Usman Rabiu kuɗin domin ya sayo ruwan mayan, sai dai bayan ya dawo ya bayyana musu cewar kuɗin sun zube, inda nan take aka yi zargin Yusuf Gambo ya buga masa almakashi a bayansa sai da ya fito ta ƙirjinsa, wanda nan ne ma rai ya halinsa. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yadda malamin mazan nan da aka yi zargin ana ba shi kuɗi ya ɗaure bakin masu gida su kasa yin magana idan yaransu a kasuwa sun ci kuɗinsu. Tare da Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Za mu fara ne da saƙon Rukayya Mansur Momin Nihila, inda ta ce, "To fa Allah ya kyauta wa basu da sarkin labari, inda ranka ka sha kallo, Allah ya shirya mana zuri'a." Nuhu Muhammad Abubakar Zanye ya ce, "Wasu da wani abin sai ƙasa ta Najeriya, idan da ranka ka sha kallo, kowa ya biyo son zuciya to babu shakka zai yi da na sani." Yayin da Sunusi Sandale ya ce, "Wato mai hali baya fasa halinsa, a yi masa hukunci mai tsanani, Allah ka shirye mu ka kare mu daga mazambata." Sagir Adam Yahaya ya ce, "To mu dai babu abin da za mu ce, sai dai mu ce duk wanda ya kwana lafiya shi ya so, Allah ya kyauta. Allah ya sa ya ji tsoron Allah ya tuba kafin lokaci ya ƙure masa." A saƙon Auwal Sha'ibu Amfani. Ba wasu da sai dai mu ce Allah ya kyauta, amma kamata ya yi a hukunta shi. A saƙon Sa'adatu Zakirai Sunusi. Za mu karkare da saƙon Nura Eli Mawa, inda ya ce Allah ya kyauta, amma fa su ma masu zuwa gunsa sun fi shi laifi domin son banza ne yake kai su. Baba Suda, ni dai ba da ni ba insha Allah.
Sannu da ƙoƙari, Husna. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wasu daga cikin al'umma a ƙasar nan ke da ɗabi'ar nan ta yin liƙin kuɗi a wajen taron bikin aure ko suna ko kuma na siyasa da sauransu. Wasu lokutan ma har manyan mutane masu faɗa a ji a ƙasar nan da dama akan yi tozali da su na liƙa kuɗi, wanda al'umma da dama ke ganin hakan a matsayin alobazzaranci. A ɓangare guda kuma, 'yan gwagwarmaya irin su Comrade Umar Ibrahim, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da yaƙi da rashin adalci da bibiya akan ayyuka na gari, wato War Against Injustice, da suke ganin akwai sake dangane da hukumar da ke da alhakin kaman ke yi.
Tabbas akwai zarge-zarge da ake yi wa hukumar EFCC na cewar ana kallon 'ya'yan masu kuɗi ko 'ya'yan masu mulki suna zuwa suna liƙa waɗannan kuɗaɗen, ba a kama su, amma kuma idan waɗanda ba 'ya'yan masu kuɗi ba ne ba ko irin celebrities haka ko kuma wani wanda yake da matsala da gwamnati, ana ganin suna kamawa. So wannan abin takaici ne, abin bakin ciki ne. Ya kamata a ce ita doka in aka tashi, in dai za a yi apply din doka, to ya zama cewa ba a duba waye mutum, waye iyayensa ko me yake da shi. Za a yi apply din doka ne kamar yadda ta zo cewa doka ta hana kaza, to a kan kowa da kowa, kowa ta hana, ba talaka ba, ba mai kuɗi ba, duk wanda ya saba mata to kamata ita hukumar EFCC ta kama, ta bincika, ta kuma gurfanar da shi a gaban kotu a yi masa shari'a kamar yadda doka ta yi tanadi.
Mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umma, ko shin me yasa ma suke liƙin kuɗin?
Ni dai na san EFCC ta hana liƙi, amma kamar liƙi ma ya zama kamar al'adar mu ne. Ai biki ma ba liƙi ga baki ɗaya bikin sai ka ji ba biki ba ne ba. Ai liƙi kamar mu al'adar mu yana nuna yadda kai farin ciki da auren, yadda misali in uwar amarya ta fito da amount ɗin kuɗin da ta watsa shi yake nuna farin cikin da ta yi. Gaskiya an hana, amma wallahi ni ban daina ba. Muna liƙawa. Haka kawai al'adar mu sai su hana mu liƙi.
Gaskiya ni ba ma zan iya zuwa biki ban yi liƙi ba, ko da bikin ba na gidanmu ba ne. Ina son in naje biki na yi liƙi. Kai ma kanka ka fi jin daɗi kana liƙi, batun kuma wai an hana liƙi ban sani ba. Kuma gaskiya ni ko an hana ba zan daina ba. Ina son in naje biki na yi liƙi. Shi biki idan ma ba a liƙi ai zaka ga kamar ba biki ake yi ba.
Eh, maganan gaskiya ni abin da yasa nake liƙi, ina yin liƙi ne don in nuna farin ciki, kuma ina liƙin nan ina bala'in jin daɗi, saboda in biki ma ba a liƙi gan nake bikin kamar bai cika biki ba. Zancen EFCC ta hana liƙi ma ni ban taɓa jin zancen nan ba, ban ma san da shi ba. Kuma biki ba liƙi ai kamar ba biki ba ne. Ai ana liƙin nan kiɗa yana tashi ana sakin kuɗin nan, kai ma kanka gafi jin annashuwa, gafi jin daɗi a bikin. Zancen gaskiya ni ban taɓa jin labarin ma EFCC ta hana liƙi ba, kuma biki ba liƙi ai ba biki ba ne, gwara a ce walima. Ita ce an san ba a wannan, amma in ji biki ya amsa sunansa biki, za a yi dina, za a yi shagali, ai ko sai an zubar da kuɗi an yi liƙi.
Shi kuwa mai bayani a wurin biki wato MC da al'umma ke tunanin shi ke koɗa mutum ya yi ta liƙi. Suda bai bar sa a baya ba, domin kuwa ya ji ta bakinsa, kuma ga abin da yake cewa.
A ƙa'idance baya daga cikin aikin Master of Ceremony wato MC ya sa a yi liƙi ko a tara kuɗi a wajen taro ko biki. Amma akwai dalilai da dama da suka sa a nan nahiyar mu ta Afirka musamman ake yin wannan abun. Kaɗan daga ciki, kana iya samun masu bikin da za su gaya maka cewa sun kashe kuɗi a wannan bikin, don haka suna so ka sa mutane su yi liƙi don su iya rage raɗaɗi. Ɗaya kenan. Sannan akwai masu bikin da ba sa iya biyan MC da DJ ainihin kuɗinsu, don haka sai su ce to za mu biya ka amma rabi za mu baka, ragowar rabin za a samu ne idan aka yi liƙi. To kaga dole MC da DJ su yi yanda za a yi kuɗi ya sauka saboda a biya su. Wasu ma kacokan in suka tashi ɗaukan MC da DJ cewa suke ba za su biya su ba, daga kuɗin liƙi ne za su biya su, wato ma'ana kuɗin liƙi na MC ne da DJ. To kaga tunda ba a biya ka ba kuma ka kawo kayan kiɗa, ka kawo ma'aikata, ka zo ka yi aiki, dole za ka yi dabarun da kuɗi za su sauka saboda ka iya samun kuɗinka, da ka samu kuɗin da ka kashe ko kuma kuɗin da za ka biya kuɗin mota da ma'aikata da suka yi maka aiki a matsayinka na MC ko DJ. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da suka sa MC suke sa a yi liƙi, da kuma wasu rashin ƙwarewa shi ma yana jawo wannan, ba a kowane biki ya kamata ka sa a yi liƙi ba da sauransu.
A kan lamarin mun so jin ta bakin hukumar EFCC, sai dai jakadanmu Abubakar Sabo ya tuntuɓi mai magana da yawunsu, ya kuma ce zai kira mu, amma har muka kammala haɗa rahoton bai kira ba, wala Allah ko sai a nan gaba. To ko a nan Kano akan hangi mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa yana magana akan hana mutane liƙin. Allah ya kyauta. To labarin da yi shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya kuma da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano, kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook din a Dala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jaka da Ahmad Garzali Yakubu.
Abba Abdullahi Ambato da hari ya fara inda ya ajiye zuciya. Daga nan ya ce, Baba Suda kenan, ka manta a Najeriya muke ne? Amma fa ina ji ka je Amerika yawon sallah, kaga talakawan can suna liƙe kuɗi ko? Daga nan sai ka buga bakin gilashi, wata tambaya kenan da Sudan shi kansa ta sha masa kai. Amma Abu Muhammad shi ma ajiye zuciya ya ce, Baba Suda, a yi dai magani in tusa za ta hura wuta. Hannafa Hassan Samego ya ce wasu daga cikin masu wannan halayyar ƙarfin hali ne kawai, wasu ma bashi ne suke ɗaukowa suke liƙawa. Abdullahi Iliya shi ma dai da dariya ya fara ya ce muna addu'a Allah ya tsare mu daga shiga halin wagga hukuma. Hassan Abban Nabila Dirmawa yake cewa Rayuwa kenan, mu neman su muke yi, Allah dai shi kyauta. Kamisu Bala B Kamis yake cewa ƙasar mu Najeriya akwai mutanen da zaka ga sun fi ƙarfin ɗauri. Ko ɓangaren cin hanci da rashawa, idan ka ga an kama ka to gwamnati ba ta tare da kai. Allah dai shi nuna mana lokacin da doka za ta yi aiki kan kowa. Direban ɗan sau ya ce daman wallahi haka ya kamata, inda muke karɓar kebaran nan duk wanda aka kama yana liƙa kuɗi a yi masa ɗan banzan duka sannan a kai shi gidan mahaukata domin girbar abin da ya shuka. Abdulrahman Uba kuwa cewa yake cewa masha Allah, Allah ya sa mu dace, amma mukan gaskiya mu in mun samu kuɗin mu muna bi da su ta hanya da ta dace. Diki ai sai ƙosashe, fatan dai alkhairi gare ku. Ahira Abubakar Barkum ya ce tabbas liƙa kuɗi a wajen bukukuwa ba abu ne mai kyau ba. Fatan dai hukumar EFCC za ta ci gaba da kama duk wanda aka samu da irin wannan laifi domin a yi masa hukuncin da doka ta tanadar. Nazif FKD Kumbotso bayan ya likimo na kwana da kwanaki babu labari. A yau ya bayyana yana cewa iya da kyau a taimaki waɗanda ba shi da shi maimakon liƙawa. A ra'ayina akwai ɓarayi a ƙasar nan, me zai hana EFCC tafi mai da hankali a kansu? To amma Comrade M Hassan shi a jiya zuciya ya buga ya dafe haɓa, ya ce ita dokar ƙasar nan ai akan talaka kawai tafi aiki, ikon Allah wai na kwance da faɗuwa, ƙarfin hali kuma ɓarawo da sallama. Baba su da ai tuni na hana kaina kafin hukuma ma ta hana ni. Abu Jasa inda bai ce tabbas su da har yanzu ba a daina ba, kuma mu daga nan cikin karkara har yanzu akwai masu wannan ɗabi'a, kuma ni kaina inda ina da dama ai sai na leƙa duk ma abin da za a yi sai dai a yi. Amma dai Abba LBT Sheka cewa yake yi 'yan siyasa su ne da ƙasar, fatan mu dai Allah ya sa mu ƙoshi. Mu gargaɗe ra'ayin Halifa Yalo Kura mana da yake cewa duk da EFCC sun hana hakan bai hana yaran masu da shi leƙawa ba da kuma masu riga da stati. Shi da malam talaka kullum cikin neman su yake ba shi da su, balantana ma ya leƙa. Allah dai hore mana na halal wanda ba za mu yi albazaranci da su ba. Daga nan sai ka ɗago mana hannu a zuwan sai wani lokaci. To da ra'ayin naka mu ma sai wani lokacin fagam gare ki.
Sani da ƙoƙari baba. Nan kuma rundunar tsaro ta Civil Defense ta dakume wasu da ake zargi da sata da kuma barnatar da kayan al'umma. Ga dai jakada Abubakar Sabo ɗauke da ci gaban labarin.
Matasan waɗanda suka haɗar da Abdulbasi Usman da yaya mai shekaru 18, sai kuma Abakar Sadiq, waɗanda dukkaninsu mazauna unguwar Rimi ne, an zargi cewa sun dirawa wata makaranta a yankin nasu inda suka dinga cire tagogi da zummar su je su ci kasuwarsu. Sai kuma Adamu Murtala wanda shi kuma ɗan unguwa uku ne, shi kuma kayan aiki samfurin kujeru da sauransu ya dirawa da zummar shi ma ya je ya ci kasuwarsu. Haka zalika Alhassan Yunusa, shi kuma wasu falafalan wuta ne suka faɗi ya wuce da tangaran ɗin domin ya samu nasawa aljihu.
Ana zargin mu da mun taɓa hunduna na makaranta guda uku. Mun sayar ne, wani yaro ne Sudes. Shin ne dai kawai muka ciro muka sayan mara. Wannan hukuma dai ba taɓa zuwa ne ba. Kuma in dai ka ga mutane dai irin mu haka a cikin nan masu laifi ne. To shine in dai abu ne na laifi ba ma so ya ƙara kawo mu wannan hukuma. In dai ba abu ne da zai kawo mana farin ciki ba.
Kujeru wanda ake zama a kai, kamar wanda yara suke zama suna karatu a kai. A ba a makarantar nake aiki ba, amma na taɓa karatu a makarantar ban ƙarasa ba. Ai ƙofa ce ta ko'ina, ta ko'ina da akwai ƙofa. Za ka iya shiga ta ko'ina kuma za ka iya fita ta ko'ina. Na taɓa zuwa.
So nawa?
Sau biyu.
Me kai aka haka a baya?
Shi ma duk the same dai, kusan irin wannan ɗin ne. A ba su sake ni ba. Na je na ci shekara 1 da wata 3 amma ban cinye ta gaba ɗaya ba.
Hundunan makaranta muka cira.
Hundunan makaranta.
Siyarwa muka yi.
Siyarwa kuka yi?
Eh.
Abin da ne aka kawo ne, falafalai ne suka faɗi na kunci tangaran da ƙarfen da yake jiki. Ina so na sayas na samu na abin da zan ɗan biya wasu buƙatun haka da na gida da na dai. Domin Allah ba magana ƙarya ba ko wannan. Domin Allah abin da nake da su na farko, idan na kawan ebu na 2,000 haka ko na 3,000, idan kawan dai na ɗiba zan sayas. Na ebu kawan na 2,000 na 3,000 shine zan be mai gidanmu haka kawan ko 1,000 ce, tun da shi da an ba inda yake zuwa, sai dai yawon bara da nake raka shi, kuma ma har ya zo ya daina fita. Shine yasa nake ɗan bashi haka ko zai ga wannan shine ɗiba na na farko.
To kowane mataki hukumar ta Civil Defense za ta ɗauka a kansu? SC Ibrahim Abdullahi Idris shine mai magana da yawunsa a nan jihar Kano.
Ya yi ƙarin haske.
Rundunar mu a nan jihar Kano ta sami sukunin cafke waɗansu waɗanda suka ƙware wajen ɓarnatawa da sace kadarorin al'umma da na gwamnati. A wannan karan mun sami sukunin cafke biyar daga cikinsu ko huɗu daga cikinsu, muna zargin su da ainihin lalatawa da kuma sace kayayyakin makarantun sakandare ne a unguwar Rimi da ke ƙaramar hukumar Kumbotso da kuma unguwa uku a ƙaramar hukumar Tarauni, inda suka shiga makarantun sakandare a waɗannan yankuna suka saci kayayyaki masu tarin yawa. Da waɗannan waɗanda ake zargi da sacewa da kuma sai da kayayyakin waɗannan makarantu da muka sami sukunin cafkewa duk suna rundunar mu, kuma mun ma riga mun kammala binciken da ya kamata a ce mun kammala, kuma za mu gurfanar da su gaban kotu ne tare da duk abubuwa waɗanda za su danganta su da wannan ta'asa da suka yi, domin alkali ya duba ya kuma yi musu hukuncin da ya kamata.
Allah kyauta ya kuma shirya mu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Ita kuwa gidauniyar Dangote Foundation ce ta tallafa wa al'ummar unguwar Alfindiki da ke ƙaramar hukumar Birni a nan jihar Kano da tallafin shinkafa domin rage musu raɗaɗin rayuwa. Da yake jawabi jim kaɗan da mika tallafin a madadin Hajiya Samira Sunusi Dangote ta hannun Alhaji Salisu Ibrahim Gote, kamar yadda suka saba a duk shekara.
Mun zo wannan unguwa ta Alfindiki ne don gabatar da saƙon gidauniyar Alhaji Aliko Dangote ta ofishin Hajiya Samira Sunusi Dangote, wanda muka kawo shinkafa. Kamar yadda kuka sani, waccan shekarar ma mun zo, to alhamdulillahi wannan shekarar ma gashi mun zo don bi gida ɗaya bayan ɗaya don gabatar da wannan rabon shinkafa.
Ita wannan ƙungiya ta kai kimanin kusan shekara ana tana tallafawa al'ummar jihar Kano.
Wannan cibiya gaskiya magana kake ta shekara 40, shekara kusan 40 ana yin wannan abu. Kawai dai yanzu ne mutane suka san yanayin aikin da ya canja, dole sai ake ganin kamar yanzu, amma fiye da shekara 40 wannan gidauniya bata taɓa canzawa akan wannan abun ba.
A nasa jawabin, mai unguwar Alfindiki, Hamisu Garba Alfindiki, ya nuna godiyarsa ga gidauniyar Aliko Dangote Foundation a lokacin da yake zantawa da jakadan Suda Tijjani Abubakar Alfindiki.
Alhamdulillah, ba abin da zamu ce Allah ya sai godiya, kuma muna godiya ga wannan gidauniya ta Alhaji Aliko Dangote bisa ƙoƙari da take yi na taimakon al'umma, musamman waɗanda suke da rauni a cikin al'ummarmu. Suna ƙoƙari suna taimakawa al'umma da shinkafa ga kuma biredi wanda shi kullum ma ake rabawa al'ummarmu, kuma abubuwan da ba za su irgu ba. Ga katafaren masallacin Juma'a ma da aka yi mana wanda ba za mu taɓa mantawa ba. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kuma ita wannan jagora Hajiya Samira, muna mata addu'a, ita ma Ubangiji Allah ya ci gaba da dafa mata da dukkan masu taimakon ta, musamman shi Alhaji Salisu da yake wakilinta kuma yake tabbatar da abin da aka aiko shi da shi a gamu ga al'ummar mu baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
To da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Husna Suleiman Ɗanladi ce ta yi ɗawainiyar sada ni da ku tare da taimakon 'yan biyar sarakan Zazu. Sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Abubakar Sabo kuma ya sanya min idanu, ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.